Muku a madadin filinmu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Ina ‘yan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen adar. Ni ne na ku so shi Mamman Sani mai goshi mai muku waƙa.
Masu saurare, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ne ke maku barka da warhaka a wannan shiri na musamman kan ciranin mutanen Tawa na Jamhuriyar Nijar.
Na san Tawa ne na baku da rago a dole in yi kirari. Ku ne ke zuwa a nesa ku nemo domin sha ta wadata.
A makon da ya gabata, mun ji yadda tafiya cirani ko diga kan kasance daga jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar zuwa wasu ƙasashe. Yau kuma za mu ji irin matsaloli ko ƙalubalen da masu tafiya ciranin ke fuskanta a ƙasashen da suka je. Har ila yau ga Umaru Muhammad Gidi, wani wanda ya sha gwagwarmayar tafiye-tafiyen cirani a shekarun baya.
Lalle ita wannan tahiya ta ce rani ana samun matsaloli, saboda ka san duk mutumin da ya bar gidansu ya tafi nema, to matsaloli sai ya gani, sai dai ya yi hankuri. Amma akwai matsaloli, kaga na ɗai kana shiga Libya, in baka ta nasara a kame ka, a liƙe ka, a saka kwasu. Matsala ta farko wadda ita ce ta yi haddaba matahi kenan, kai ka bar inda kake, ka je an kama ka, ba a san inda kake ba, kaga akwai matsala. Abin da zaka tayar da shi yanzu komai ya tsaya. In baka yi rabu ba na rashin sa'a kuma sai ka kare kwasan kuma a ɗauko ka kaka Nijar, abin da ka tayar da shi wanda ka sa gaba ka dan taba ya lalace. Kuma yanzu gashi wani kalubala ka shiga, kaga matsaloli kala kala ka shiga. Kenan duk wanda kaga zai taya kuma in ya samu matsayin da zai samu taimako na rashin ba zai taya ba, wala bai taya, tunda duk wanda ya zo Libya ko wanda ya zo da ya zo biya zo kaza, ya sa akwai kalubala kama ana ta kai dole ba yadda za a yi na matsayin da zai samu wanda zai zamnawa ya tai, sai ayi dubaru dubaru, sai an kai abin da duk an ga bayi na, sannan a dan ne zuciya a tai. Amma ba cikin rayuwa ta ji daɗi na ba. Ka ji kalubalen da muke ciki game da ta yau nan, ba muna so ne na ba.
To kamar da me kuke fuskanta baya ga wannan kamun mutum a rufe?
Kuma akwai matsaloli zuwa zuwa kuma na rashin in baka samu aiki ba, ka ta neman aiki, ka zo baka samu aikin ba, kana zanne har yau kuma kaga lokaci ta yana yake, kai kuma nema ne ka zo, su ma nan wata matsala ce. Duka ci abinci da wani larurar ka da abin da za ka yi, ka gani a hili babu ka kame, amma kuma baka iya gyara komi saboda baka samu aiki ba sai da aikin nan. In babu aiki kenan ba yadda za ka yi, zammana kake. Wani zubin kana yin aiki a can sai ka aiki a hana maka kuɗi, wannan kaga shi ma shi a cikin kalubalakin da aka gani wurin neman kuɗi. Sannan wani kuma baya so ya baka aiki saboda ya baka kuɗin, saboda kana mai aiki yadda yake so, ya gani in ka bar wannan aiki ba zai samu wani ba wanda za shi mai aiki na daidai wa kaka yi mai. Kenan kaga zai iya riƙe maka kuɗi, ba zai ci ba, ko da ba zai ci ba, amma zai riƙe ma kuɗi, ce in kana so ka tsaya ka aiki ba kuɗi, in baka aikin ba zai ba kuɗin ba. Duk wannan kalubala muna ganin shi cikin neman kuɗi, wannan haka nan ne.
Umaru Muhammad Gidi kenan, wani ɗan asalin jihar Tawa wanda ya sha gwagwarmayar tafiya cirani ko diga a shekarun baya.
Bani kiɗa na da rawa wanda ba su ja da baya ga yaƙi. Yaro ba ya sha da ku in ya ja kusa ya kwana rame.
Duk da irin wahalhalun da ke tattare da tafiya cirani ko diga da mazajen adar kan yi dai, al'amarin yakan haɗa har da wasu masu buƙata ta musamman kamar guragu da makafi. Kuma a ƙoƙarin tattara bayanai don tsara wannan shiri na musamman, na yi kicibis da wani mutum mai larurar gani a garin Kwallema Babba a jihar Tawan. Kuma a wancan lokaci da na zanta da shi, ya shaida mani cewa ya je ganin gida ne daga ƙasar Cote d'Ivoire. Ya sunanka?
Abu Sahaya.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 51.
Ya gida?
Gida lahiya lau.
To yaushe ka zo gari?
Yanzu nan na kai sati 3 dai da zakwa daga Abidjan, Cote d'Ivoire.
Me yake kai ka can?
Bara ni kai zuwa bara. Alhamdulillah, kuma da shi bara nan da shi ne fara neman kuɗi ne, aure da 'ya'yana, na da 'ya'ya huɗu gare ni. Da na taɓa zama da mace biyu, can na zauna da guda Cote d'Ivoire, kuma na dawo nan ganzu ina nan da iyali na duka lahiya lau. Kuma rayuwa haka ne muke yanzu duka, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To ya yanayin rayuwa a can inda kake?
Abidjan lahiya lau, lahiya lau, wata matsala.
To ya baka fuskanta wani ƙalubale?
A'a, ban taɓa ba. Ni alhamdulillah ban taɓa shiga wata matsala ba, za na shiga wani larura ba ta wata matsala. Sai dai haka dai muke yin ta rayuwa.
Ana kuma samu?
Ana samu, alhamdulillah. To mun ga mace sa iyalin mu zo bara haka ne nan dai da dai mun ka saka dai kamar zo hutu ne kawai Nijar haka, mun yan watanni 2 ko 3, abin da hali ya ce mu koma. Amma wata rana za ka iske mun zauna kuma dole, saboda kai kawo na yau Saboda hali da rayuwa take ta duniya yanzu ta sake, saboda kasan yanzu akwai al'amura da yawa wanda risk wanda ba mu tamanin.
Wani zai mamaki me zai hana ka zauna gida maimakon ka tafi ƙasar waje cirani?
Nan na akwai abu yi, amma mun riga mun samu da abin da muka samu nan ga ya zama kenan baya iya gyara mu da muka tayi haka nan. Da ba mun ce ba mu zama nan ba, nan ma'aihon mu ce hakikan to, amma mu gusa mata sanan ta hi fa'inta.
Da a ce za a sama ma sana'a ko ta madogara ka zauna gida.
Zan zama na ƙwarai, ni ma na gaji, na san huta zama tare da iyalina.
To ya kake tafiya daga nan har Abidjan da wannan larura?
In na shiga mota, ai mota ita kasan do da bita sai ya zo in zashi. Wanda kowa shi wanda kasan ka transport tike na ka doka tike zaka doka. Ba da matsala da iko, iko bai da matsala da ni.
Har ka isa inda za Da ɗan jagora kake tafiya?
Har yanzu ni zani. Ban tare da kowa, haya nake doka can, haya nake doka jagora inda kamar haka sai in dahe ka in ce maka mutai jagora. In muka zo muka samu abin da muka samu, in jika 10 muka samu ga ini in baka jika 5 in ɗauki jika 5. Haka muke yi. Kuma da shi muka samu rayuwar da ƴaƴanmu kuma mu ci abin da muka ci.
To da iyalinka kake tafiya?
A ni kaɗai nake tafiya.
Iyalinka fa?
Iyalin nan nake barin su sai dai in samu abin da samu in kawo musu.
To kuma in ka tafi shekara nawa kake kafin ka dawo?
To wanzu dai zakwa ga da ni an katurben an na shekara 3 ni dawo nan.
To me yasa kakan daɗe hakan shekara 3?
Rashin kuɗi ne. Ibrahim Ahmad, yanzu in zo ka karɓa ni miliyan 1 sai in koma ta.
Ko? Sai ka daina yin shekara 3.
Na sai in zauna. Yanzu da ka buɗe min sana'a ka ce ga abin da zani sai in zauna ita yinta.
A'a, wai daɗewar da kake shekara 3.
Rashin ba a samu na ba, saboda abin bai isa yadda ake son a samu. Kenan kullum a ce ga buƙata ta kaza, ga buƙata ta kaza, kuma yanayin lamarin kuɗi na. Kasan kuɗi yanzu ƙaramin abu.
Abu Sahaya kenan, wani mai larurar gani da kan je cirani ƙasar Cote d'Ivoire. To kowane alfanu ke tattare da zuwa cirani ko diga da mazajen jihar Tawan kan yi zuwa ƙasashen waje? Ga dai ta bakin Umaru Muhammad Gidi da wasu mutanen jihar.
Eh to ni dai a tahiyata ta farko da ni tahi Libya ina da sarar kurciya, ni zo magana ta farko da ni gida ni saya. Da na koma ta bui ita ce da ni zaka kuma ni zo ni gine gida ni gyara na bui kenan. Ni koma Libya da ni zo ni dawo ni zaka ni yi armi. Eh kaji tahiyata ta farko da ta biyu da ta uku, bukatoci waɗannan biya ma kaina da kaina. Shi jari na sana'a kuma wannan tahiya lokacin na diga ce nake yi. Daga baya he ni bar diga sai zan sai kaya in kai Libya in saido, in sayo daga nan in zo na in saida.
Sunana Suleiman daga nan Kwallon Babba, cikin jihar Tawa. To gaskiya cin ranin nan yana taimaka mana, akwai alfanu sosai a cikinsa. Tunda mu yi aure a ciki, mu yi gida, kuma muna da ababen hawa wanda za mu taya mu nemo mu samu mu kama gida. To gaskiya cin ranin nan yana taimaka mana, akwai alfanu sosai a cikinsa. Tunda mu yi aure a ciki, mu yi gida, kuma muna da ababen hawa wanda za mu taya mu nemo mu samu mu kama gida. To kaga sai mu ce cin ranin nan mu gaskiya mu gare mu dai matasa yanzu ne masu tasowa. Tunda ba aiki gare mu ba nan cikin ƙasa. Ko ne da ya taso in dai ba noman nan zashi ba dai sai dai tauran cin ranin nan. Idan ka ga mu surtu dai daga cikin matasa duk wanda ka tamba ma shi cin ran da amna ka gani ga mutum in gida na in aure na daga nan to zai ce ma daga wurin cin ranin na samo shi. Abin gaskiya sai dai a ce an gode ma Allah gaskiya. Ya ga cin ranin nan yana taimakawa sosai, akwai alfanu a cikinsa.
Da farko dai sunana Abdul Nasir na jihar Tawa. Muna ɗaya daga cikin mutane masu tahiya cirani Libya. To za mu ce alhamdulillah, gwargwadon hali muna samuwa muna gyara maka wasu harkoki wanda sun ka zamto suna ɗaure mana kai gaba da baya. Ni al'amurka da dama, wasu gidaje na wasu dai al'amurka wanda ya zamanto na ci gaban rayuwa ne dai kam gaskiya muna samu gwargwadon hali.
Ni na Basiru, jihar Tawa. Lalle ina daga cikin 'yan rani masu taya Libya. Alhamdulillah muna zuwa kan ma samu unhwani daidan gwargwado. Don unhwanin nan shi muke riƙe da gidajenmu da 'yan uwa duka gaba ɗaya dai muna tallafa musu da iyaka gwargwado. Da in muna nan gaskiya babu aiki yi, to shi na kasa dole muka tsallaka mu tai cin rani. Da son samu na mu ma mun hissa mu tsaya nan ƙasar mu. To ka tsaya baka da aiki yi, kaga shi na matsala. Shi na kasa muna tsallaka muna taya mu samun unhwani can.
Wasu mutanen jihar Tawa kenan suke bayyana alfanun tafiya cirani ko diga. Shi ma dai Idrisa Adamu, mai sharhi kan al'amura kuma daraktan gidan rediyon Sarauniya mai zaman kansa a birnin Tawa, yana ganin zuwa ciranin ko digar yana da irin tasa fa'idar.
Akwai fa'ida saboda akwai ruhin asiri. Ruhin asiri shine wayansu matasa sun zo wurin digatan sun dawo sun samu su girka sana'a. Wayansu su yi gidajen shiga, wayansu yi motocin shiga, su yi aurarki da makamantansu. To fa'idar tashi har yanzu Ta biyu shine waɗansu matasa idan suka tafi can sukan dukufa ga ayyukan suka saba yi nan ga. In kanikanci ne kake nan ga yi, in gyaran wuta kake nan ga yi, in mene kake nan ga yi, in ka zo can kana yi kuma sai ka samu wata husaha, wani ilimi shi karu gare ka. Da ɗan abin da ka samu can sai ka yi guzuri ka zaka nan ka to ka buɗe kamfanin da in ka buɗa shi kai ma kan karin sai ka tattaro wa'insu matasa ka kawo su ka zo ka koyar da su wa'innan ayyuka.
Sai a biyo mu mako na gaba don jin ci gaban shirin tare da ni Abdulsalam Ibrahim Ahmed cikin yardar mai duka.
Ina 'yan maza mazajen daga.
To madalla a gaida.